Humul muflihun. Wanda Allah ya sa aka cire masa ƙwauro na zuciyarsa, kai wanda ya samu babban rabo. Yanzu kai yadda yanzu san kai na maza yayyawa, da Allah bai maganar sadaki ba, da mu ma abin ba da ya so ma zo mana ba. Eh? Da ya so ma zo mana cewa idan mace tana son aure to shikenan ta ba da sadaki, ko kuma a kafa ma a ce a ita za ta biya sadaki. To ba ta biya sadaki ba, amma kananta ya zo, kananta ya zo. Menene kananta? Ganin ƙyashin da Allah ya sa wa wasu maza, musamman waɗanda suke matansu suke aiki ko kuma matansu suke da farcen susa. Yanzu an soma zobaɓewa ga barin aikin da ya waje wa mutum ya yi, sai matarsa ce za ta yi. Renon kai yara makaranta, biya wa yara kuɗin makaranta, biyan kuɗin magani. Kai yanzu wasu ta kai ce fa nema rabi da rabi ake. Wane ne ya ce idan mace tana aiki ta karɓi kuɗin albashinta ta raba biyu ta ba mijinta? Zalunci ne ya ce. To saboda haka wannan ɗan uwa bai zo ba, na so a ce yana nan ya ji wannan bayani. Har yanzu ni fahimta ta, ya kamata idan aka ce wannan sadakin wance ne, to ya kamata a jalauta mata shi, ba a yi mata ƙungurungun ba, a raba wa dangi ko a ce a sai mata wani kayan ɗaki. Kayan ɗaki ba al'ada ta Bahaushe ba ta ɗora wa mace ba, kai uba kai aka ɗorawa. Al'ada ce ta ɗora maka ba Allah ba. To kuma sai ka zo ka farke akan ya. Na yadda, na yadda musulunci ya yadda cewa idan akwai al'adar da kuke so sai an cika ta, to a cika ta. Misali a ce kayan ɗaki al'ada ne, to a gaya wa miji sadaki ya zama kaza, ma'ana a yalwata sadakin yadda ita yarinya za a sama mata abin da za ta riƙe, kuma da wani ɓangare a sai mata kayan ɗakin. Amma ba wai sadakinta ba ne za a cika a yi ne a sai kayan ɗaki. Wannan in aka yi to an wa al'ada. Malam Alƙari, ni abin da zan faɗa kenan. Ina fata abin da nake magana a kansa ya fito fili, cewa mutanen Makka da suke sa ran su shiga Madina, al'adar ɗan adam ne son garin da yake ciki, to musamman Makka. Ina sanar da cewa ban ƙarasa bayani akan son 'yan Makka da Makka ba, ko da yake na faɗa tisawa kawai zan yi cewa mutanen Makka bayan son rashin son fita Makka da Allah ya sa musu, kuma Allah ya sa musu son riƙe al'ada majagau, babu abin da zai canja musu al'adarsu. Duk balahirar da kaji ana yi da kafiran Makka da Annabi kawai saboda al'ada ne. Mu mun saba da bauta wa gumaka, saboda kawai ka banmu da gumakanmu, duk abin da kake so za mu yi maka, amma kar ka taɓa mana gumakanmu. Saboda haka wannan sai ka ce riƙe al'ada. To saboda haka ni abin da nake cewa a nan, al'ada in dai kaga za ta cutar da kai, barar da ita. Maganar ta fito? In kaga al'ada za ta cutar da kai, barar da ita, a zauna lafiya. Amma musulunci, ina so in tabbatar mana da cewa ba zai taɓa cewa a yi kaza ba, zamani ya tafi a gaza yin abun, ko kuma yin abun ya zamanto ya tauye wa ɗan adam daraja. Ba zai yiwu ba har duniya ta ƙare. Duk abin da musulunci ya faɗa za a iya yi, ko ba zai tauye wa wanda ya yi abin daraja ba.
Daga nan ta fito? Yanzu ala sabilil misali, a tsarin auratayya abinda musulunci ya ce, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Akwai abinda ake nema banda wannan? Waliyi na mace wanda a hannunsa za a karɓe ta, wanda daga wajensa za ta tafi nan, in ta ɓace nan za ta dawo, shi ne amfaninsa. Wasu sadaƙin da sadaki saboda manufar Allah, wa atun nisa a saduqatihinna nihla, wa shahidai adlin, da shaidu guda biyu. Saboda me? Saboda idan ciki ya bayyana ko an gan shi yana tafiya tare da ita, lafiya wani da wani, ai ka san 'ya'yan zamani. To in akwai shaidu mutanen kirki sai su ce a'a, ai wane yanzu wane matarsa ce, mu ne shaida. Maganar ta fito? To sai mutum ya ce to yanzu Ubangiji, yanzu za a yi aure na ko za a yi auren 'yata, yanzu a ce ba za a gaya wa mutane ba. Sai musulunci ya ce a aje a gaya musu, a gaya musu. Saboda haka aje nan, aje nan, aje nan, aje nan, a hau babur, a hau mota, a yi waya, hatta kai an so ma buga takarda kati. To yanzu Ubangiji za a yi aure na, yanzu ina da mutane, ni da muke da mutane na ko a hannun maka a gayyato. A je Maiduguri, a je Bauchi, a je Kaduna, a je Port Harcourt, a je ina ne, duk a gayo su zo ɗaurin aure. To yanzu Ubangiji za a yi ɗaurin aure na, yanzu kamata a ce ba za a yi bidiyo ba. A je a yi bidiyo, a yi bidiyo, a yi bidiyo, a kira 'yan bidiyo, 'yan jarida, a yi coverage, a ɗauka. Yanzu Ubangiji za a yi aure, yanzu kamata aure na yanzu ba za a faɗa a labarai ba. A aje a faɗa, aje a faɗa, a je CNN a gaya musu, CNN ta faɗa. Don Allah tambaya nake, idan gumu ta gumu aka ga wahalar ta isa aka bari, wane ne darajarsu ta zube, musulunci ko al'ada? To wannan shine ma'aunin da in ka riƙe shi za ka gane ga fiwa musulunci, ga kuma inda al'ada ta yi masa kutse. Yanzu kai saboda Allah ka isa kana rayuwa a Ingila ka ce za a ɗaura aurenka mutane su yi irin taruwar da ake a nan, ko Amerika ko Germany ko kuma nan Pekin ƙasar China, akwai za ta yi? To saboda haka al'ada ka batta sunanta al'ada. Amma ni shawara ta, idan al'ada za ta ba da wahala, ƙyale ta, mutuncinka ba zai zube ba. Yanzu ala sabilin misali, akwai wani abun da Bahaushe bai san azumi ba. Azumi sai ya zo aka yi kamfen na azumi, malamai suka yi kamfen, aka yi bayanin azumi, mutane suka karɓa. Ana yi, ana yi, ana yi. Masu basira na Hausawa fa sai suka ce to abin nan ya kasu kaso uku. Akwai 10 na marmari. 10 nan za ga har yara ma suna yi. To idan tafiya ta soma niƙata, to sai a shiga 10 na wuya, daga nan kuma sai 10 na ɗaukin sallah. Wannan Bahaushe ne ya gano wannan, ya tsara wannan, yake faɗar wannan. To sai aka samu masu ɓangaren wasanni, makaɗa da waye, sai suka ƙirƙiro tashe. In aka ce an kwana 10 sai a soma tashe. Kun ji dai bai da alaƙa da musulunci, al'ada ce. To amma yanzu masu tashe a shararai suna shiga cikinsu a yi fitina. To.
Saboda haka ni nake ganin cewa ya kamata iyaye su tsawatar wa 'ya'yansu wajen sha'anin tashi. Su masu tashe waɗanda suke da group na tashe, to su tsara kansu, su fahimci cewa a shararai fa suna shiga cikinsu. In ana ta'asa ko ba za a gane wane ne ko wane ba, sai idan sun tsara kansu sun ƙiyarda wani ya shige su. Kuma ya kamata jami'an tsaro, in 10 ɗin nan ta wuya ta zo, to su ƙara kula da movement, shige da fice na masu tashe, saboda kada tashe ya zamanto mana 10 ta ɗarɗar da tashin hankali. Kada 10 ta wuya ta zamanto mana 10 ta ɗarɗar da tashin hankali. Kuma da ma jami'an tsaro za su soke shi duk ya za ka ce ba a yi, kai dai ka banni in bayani na. Jami'an tsaro su karɓa, in Allah ya sa sun ga daidai su awaitar da shawarar da na bayar. Amma har gobe in ta zo sai kaga an yi, muddin hukuma ba ta zuba ido ba, ba raba ai ba a'a. Saboda haka jami'an tsaro ina ba da shawara da su zuba ido wajen waɗanda suke fitowa tashe. In ma sun ga ya kamata a soke tashen nan, duk wanda ya fito tashe a hukunta shi. To ni ina ganin wannan lamari yana hannunsu, amma ba da kowace alaƙa da azumi, al'ada ce kawai. To tun da ta soma cutarwa, ya kamata a yi tunani a kanta, a sama wa al'ummar Annabi mafita. Sai dai Umar ɗan Abdulaziz yana cewa ana wa mutane da sabuwar doka idan suka ƙirƙiri sabon shakiyanci. To saboda haka ku suranta mutanen da suke ga su gagarinsu Makka, amma kuma sun zo bakin gari an ce wallahi ba za ta yi ba. Ya za a yi? Sai dai ku koma inda kuka fito. Yaya raɗaɗi, yaya rashin jin daɗi akwai shi. Wa kanu yatma'una, suna sa rai, wahum ala tama'in an yadkhulu Makkata, suna son su shiga Makka. Fa anzalallahu fidiyata, sai Allah ya saukar da waɗanda suka kauce wa aikin haji, still kuna kan aikin haji, amma waɗanda suka samu matsala to ga yadda za su ba da fansa. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yut'ima, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi umarnin an yut'ima, ya ciyar da mutum shida, ko malam gani mutum shida, kowane a bashi mudunnabi biyu, farakan baina sittatin, wato masaki haka za a zo da shi a raba shi tsakanin mutum shida. Au yuhdi shatan, ko kuma ya ba da akuya, au ya suma salasa ayyamin, ko kuma ya azumci kwana 3. Wa an Muhammad ibn Yusuf حدثنا ورقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد أخبرنا عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه يعني والقملة تسقط على وجهه مثله. Me yasa muka da Malam Alkadir mithlahu yau? Wato an karɓo daga Muhammad dan Yusuf, haddasana Warqa, Warqa ya zantar da mu, an Abi Nujayh, ya karɓo daga Abi Nujayh, an Mujahidin, ya karɓo daga Mujahid, akhbarana Abdurrahman, Abdurrahman ya shaida mana dan Abi Laila, abinda ya samu daga Ka'ab dan Ujrata, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah tsira da amince tabbata ga Allah tabbata gare shi, ra'ahu, ya ganshi, wa qamluhu wa qamlatun yasqutu, ko wa qamluhu, ko wa qamluhu, kwalkwatarsa, yasqutu ala wajhi, tana sauka akan fuskarsa. Babu qaulillahi ta'ala fala rafatha. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن منصور سمعت أبا حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه، رجع كما ولدته أمه. حدثنا سليمان، سليمان ya zantar da mu dan Harb. حدثنا شعبة، شعبة ma ya zantar da mu, عن منصور, abin da ya samo daga Mansur. سمعت أبا حازم, ya ce na ji Abu Hazim ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. قال, ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, من حج هذا البيت, wannan ɗakin Ka'aba wanda ya nufo shi da nufin ibada, ya aiwatar da ibadar, a yayin gudanar da ibadar da yake yi, فلم يرفث, bai yi kwarkwasa ba ma, balantana abin da ya wuce ta, ولم يفسق, bai yi abin da ya karya doka ta Allah ko doka ta ƙasa wacce aka shirya domin jiyar da alhazai daɗi ba, to رجع, zai koma garinsu, كما ولدته أمه, kamar yadda babarsa ta haife shi. A nan wannan hadisin ya kamata mu lura da shi da kyau. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi abin da yake nuna mana nan shine muhimmancin aikin haji da ladar da Allah ya tanadar wa wanda ya je aikin haji. Kuma jiya na yi mana bayani akan abin da ake so mutumin da ya je aikin haji ko umra ya kula da su, musamman dai aikin haji. Jiya na faɗa, ba sai na tusa ba yau. To wannan aya tana bayani, wannan hadisi yana bayani cewa wanda ya aikin haji, فلم يرفث, bai yi kwalkwasa ba. Abinda ake cewa kwalkwasa shine magana wacce take ba a yin ta sai da mace, ma'ana maganar da ba a yin ta sai da mace, wacce idan aka yi wannan maganar tana ishara ne zuwa ga sha'awa, shine kwarkwasa. To bidaya daga kansa to har zuwa samansa. Wannan, yan uwa, mu tsaya mu fahimci musulunci da kyau. Musuluncin da ya ce mace an ɗora mata ta je ta aikin haji, kuma an yadda ta shiga cikin kunzumin alhazai. Don Allah, idan musulunci bai wani kyakkyawan shiri ba, mutane za su amince su ban matansu su tafi? Mu lura da kyau fa, an ce mace ta tafi ta yi aikin haji muddin akwai ayari amintattu kamar hukumomin alhazai. Wa'annan ayari ne amintacce, ka iya tura matarka. Jama'a, ku suranta mutumin da in mace aka je aikin haji, wanda baka isa ka shiga soransa na biyu ba, sai ka gan shi kuna gogoriyo da matarsa wajen shiga mota, ko kuma kuna gogoriyo wajen shiga banɗaki. Idan musulunci bai tarbiyyantar da mutane tarbiyya mai kyau ba, a yi wannan haɗin a tashi lafiya? Shi wanda aka ce ya bar matarsa ta je aikin haji, zuciyarsa za ta natsu? Ba ɗarɗar za ta dinga yi ba? To musulunci ya san me yake. Duk inda kaga musulunci ya haɗa, to sai da ya sa tsari wajen wannan haɗin. Ko da zaman sallah ne a masallaci, musulunci ya tsara. To saboda haka fala rafasa, ko da kwarkwasa, kada ka ga banza, ka ga kyakkyawan mace ba wani tare da ita, a hajiya ina da biya da ke mutum ne, ina ce za mu samu waya ne, wallahi talla aikin san aikin haji haka yake haɗa zumunta. Ina ne masaukinku ne, ke wace jiha ce?
Ina ruwanka? Ina ruwanka da jihar su? Ina ruwanka da tambayar wayar su? Wannan magana kakko kamar wasa ake yi. Akwai wani jahilcin da ya shigo a cikin wannan harkar. Wani mutum ne kawai, sai wani mutum yake zuwa gidansa su je su zauna da matarsa, ko da baya nan sai ya shiga su daɗe. Ran nan sai ya same shi, sai yake tambayar ta, wannan wane ne? Ta ce, ai ɗan uwana ne, ɗan uwana ne wannan, ai uwa ɗaya uba ɗaya. A'a, mutumin nan dai shi dai bai dai gane ba. Ran ya ce, to da Allah wance kiman bayani, yaya mai yayi dangantaka ku da wannan mutum? Sai ta ce, ai wajen shan nono tare muka sha nono a Makka wajen Hajarul Aswadi. Wai a Hajarul Aswadi a nan suka sha nono tare, saboda haka ta zama ‘yan uwarsa, ya zama ɗan uwanta. Eh, ina gaya muku ne saboda shi musulunci yana da tsari, ba zai haɗa jama'a ba sai ya ba da tsari. To kaji wannan kwakyariya da ya tambaya sai ce, ai ɗan uwana ne, tare muka sha nono a Hajarul Aswad. Ba ana cewa shan nono ba? Bahaushe haka yake cewa sumbanta ɗin nan, wai shi a wajensa shan nono ne. To saboda haka fala rafasa, babu ko kwarkwasa. Kai ma in matarka ce, in ana aikin haji tsakaninka da ita kawai, ina kwana, lafiya lauto, menene, akwai wani abu ne? A'a, ka za ɗauki ka bayar, shikenan kawai a haɗu a rabu. Babu wani sakin fuska na me na cewa ana shi'urin mace ce, babu wani magana cewa ko babu azabtarwa, babu cutarwa. A'a, wannan musulunci bai ba da damar ka cutar ba. To falam yarfuth, ya kare kansa bai yi kwarkwasa ba. Walam yafsuk, bai fita daga ƙa'ida ba. Fasikanci shine keta shari'a ta Allah da ta hukumar alhazai wacce aka shirya don jin daɗin alhazai. Yawwa, dan nan kada mutum ya je ya ce shi ai hukumar shari'a ai ba dokar Allah ba ce. A'a, hukumar alhazai dokarta ta Allah ce, saboda aikin haji na Allah ne, kuma su an kafa su ne saboda su shirya wa alhazai abin da alhazai za su ji daɗin yin aikinsu na haji. To wannan shine. To wanda ya wannan falam yarfuk walam yafsuk, bai kwarkwasa ba, bai fita daga, bai saba wa Allah ba, ma'ana bai saba abin da aka ce, bai ƙin abin da aka ce ayi ba, bai yi abin da aka ce kada ayi ba. To raja'a, zai koma garinsu, kama waladatu ummuhu, kamar yadda babarsa ta haife shi. Yanzu aka tambaye ka aka ce da kai jariri yana da laifi ko bai da laifi, ya za ka ce? To malam, watakila ayo ai watakila mana. Malam Alkadir, da Allah jariri bai cizon uwarsa? Ita ce magana, sai dai uwar ta yafe, amma daga bashi nono kawai ya cije ta, da wannan mamulan suke cizo. In aka ba jariri haushi, da wannan mamulan nasa yake cizon uwarsa, kuma za ta ci yaji, za ta ji ya cije ta. Na zuwa malam, ran karasa. A nan abin da maza Allah yake so mu fahimta, kama waladatu ummuhu, kamar ran da babarsa ta haife shi, nonon ma bai iya sha ba, a lokacin ne yake tsabal, yake sumul, yake tangaram, ba ya da laifi, ba inda ya lakaci laifi. Maganar ta fito? Malam Alƙadir, an fahimce ta? To bawan Allah, ina jin ka. Jariri ya kai a rubuta masa laifi? To tambayar da za a yi maka, akuya ta kai a rubuta mata laifi? Ko ɗan akuya suna da laifi? Eh, A faɗakka, amma ba a faɗar shari'a ba. Akuya da ɗan akuya, rago da tinkiya, sa da bijimin sa, raƙumi da raƙuma, duk waɗannan idan wani ya cuci wani sai an sa su rama. Sai rago ya zo ya bankaɗi rago ɗan uwansa da ƙarfi ya ji ciwo, sai Ubangiji ce ka rama? Ce na rama Ubangiji. Ce to kunu turaban, ku zama ƙasa, ku zama ƙasa, tunda dai kowa ya huce. Wani za'ana ma fi qulubihim min ghillin. Wannan akan yan aljanna kenan. Amma wa'annan in ma koma ƙasa za su zamanto, ba wanda zai zama ƙasa. Akwai haushin rago kaza ya bankaɗe shi bai rama ba. Maganar ta fito malam? A wancan malami ka fahimta? To saboda haka ba za ta yiwu ba. Allah ba la zulmal yau, sunan ranar tashin kiyama kenan. La zulmal yau, babu zalunci. Yanzu tambayar ka nake gabata malam, idan ka aje gari, matarka ta aje gari, sai akuyar maƙocinka ta zo ta cinye, akwai laifi ko babu laifi? A ina za a rubuta shi? Wa za a rubutawa? Eh? Ban ji ba. Ita akuyar watakila ba lalle ba ne ya zama haka, ba lalle ba ne. Yaro kankane, idan yaro kankane ya zo ya maka ɓanna, babu laifi? Sai a ce tun da yaro ne kankane babu laifi? Akwai laifi. Abinda ake magana, shari'a take magana, wa kullu takalifin bi shartil aqli ma'al bulughi bi damin aw hamli aw bi maniyin aw bi inbati sha'ar aw bi 18 haulan zuhar. Wannan ana magana ne akan yadda Allah ya darata ɗan adam, yake so ɗan adam ya san mutuncin kansa. Duk tambelen da za ka yi kana tun daga jariri har ka kai shekara 18, babu raƙibu da atidu tare da kai. Idan kai laifi za a san ina za a ɗora shi. Yanzu shi misali jariri da ya ciji uwarsa, an san me yasa? Ko laifin na uwan ne? Zai yi ba dalili? Ai jariri ba mahaukaci ba ne, jariri ba mahaukaci ba ne, tunda in ka dunguna masa yatsa ba zai tsotsa ba, amma in ya ji nonon uwarsa zai tsotsa. Bulon-bulon ma in sai in ya tsotsa ya ji abin nan nono ya zo, kana zai ci gaba da tsotsa. Kaga jariri ba mahaukaci ba ne, ta yi uwar akwai abin da ta yi masa ya sa ya cije ta. Maganar ta fito? To kuma ko ba komai dai, in aka ce akwai laifi, ko da ba za a ɗora wani ba, akwai laifi. Ita ce maganar mu. Dan ba za a ce ga laifi ba za a ɗora wani shi ba. Yanzu misali, kafin a aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka mutu a lokacin, a ina za a kai su a naka tunani? Wuta ko aljanna? A shari'a ta yi magana ga malam, sai dai ka ce Allahu alamu, amma ba za ka ce sai abin da Allah ya yi ba. Allah ya yi abin da ya yi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mu ba mu azabtar da wani sai mun aiko masa da annabi, ya gaya masa, ya ce ya ƙi. To daga nan ce to da mu da kai mun sa kafa wando ɗaya. Amma duk waɗanda suka mutu kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, to Allah aljanna zai kai su. Allah ba zai kai su wuta ba. Me zai sa kai su wuta? Me suka yi wa Allah? Ba su yi wa Allah komai ba. Su ake cewa ahlul fatarati, ahlul fatarati na juna, tsirarru ne, sun tsira.
Wa to daga nan ne aka soma lissafi. Magana ta fito? Ka fahimta? Na'am, ka fahimta? Malam, da kai nake. To yayi daidai. To ka yau mai waladatu ummu. To saboda haka mutum zai zamanto kamar ran da baba shi ta haife shi. Saboda me? Saboda rashin samun wani zunubi ko da na cizon uwarsa ne. To sai wanne? Na faɗan kau da gani ne. Za su da halal. A ashe ban ma zo a na babu qaulillahi ta'ala fala rafasa shine ko? Wannan baban zai bayani ne akan faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce fala rafasa, babu kwalkwasa. Haka malamai ke fassara mana shi. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن منصور سمعت أبا حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. Yau na gaban shi yau ya yi kyau. حدثنا باب قول الله عز وجل ولا فسوق ولا جدال في الحج. Wannan babin zai bayani akan la fusuka, babu fita daga doka, babu fita daga shari'a ko kuma ka ce doka. Wannan abin da yasa ake bayani irin wannan saboda mutane su fahimta. Na faɗa ɗazun cewa dokar da hukumar alhazai ta Najeriya ta shirya, idan ka karya ta ka shiga cikin wannan laifin fusu. Dokar da ƙasar Saudiya ta shirya, idan ka taka ta ka shiga cikin wannan laifin fusuku na fusuku. Domin me? Domin duk abin da aka shirya an shirya ne saboda alhazai su iya gabatar da aikinsu. Idan aka samu mutane ire-irenka, aikin hajjin ba zai yiwu ba. To saboda haka wala fusuka, babu karya wato umarni na Allah, babu kuma karya doka ko da ta ƙasar Saudiya ce ko kuma ta hukumar alhazai ta Najeriya. Ita ƙasa ta Makka ita ce wacce Allah ya ce ita aka ɗora wa nauyin tsara yadda za a yi haji. Ko da Makka ba ita ce hedikwata ba, domin ta taɓa zama a matsayin state, ta taɓa zama a matsayin state. To ko da tana matsayin state, to Makka wato ita ce aka baiwa damar ta tsaida ranar da za a yi Arfa, ita ce aka baiwa damar da za ta tsaida, za ta gudanar, za ta aje doka da tsare-tsare na yin aikin haji. To saboda haka taka doka ta ƙasar Makka, to taka doka ce ta abin nan, albarka ina ga doka ta Makka ba a taka ta, doka ta ƙasar Saudiya ma ba a taka ta. Wala fusuka wala jidala fil hajji, ba a san jayayya a aikin haji. Me yasa? Wala jidala fil hajji, mutumin duk da yake da jama'a, jigon zaman lafiyarsa jama'arsa ba sa rigima. Daga ta fito? Mutumin da ke shugabanci, jigon zaman lafiyarsa waɗanda yake yi wa shugabanci ba sa rigima. Maganar ta fito?
Musulunci ya tattaro mutane, ya kira mutane daga ko'ina, ya ce a zo daga can, daga can, daga can, ya kikkira su, ya kikkira su, ya ce su zo daga ina, daga ina, daga ina, a haɗu da mai haƙuri da marar haƙuri, da ainihin mai saurin fushi da wanda baya saurin fushi, da wanda yake da hankali da wanda baya da hankali, da wanda yake da yalwa da wanda baya da yalwa, da mai ilimi da marar ilimi, da na birni da na ƙauye, duk an ce a cakuɗa kuma a zauna guri ɗaya. To a nan gurin kai idan baka tsara hanyar zaman lafiya ba, idan rigima ta ɓalle, ya za a shawo kanta? Aha, wannan shi ne gaskiya ne. In rigima ta ɓalle nan ba yadda za a shawo kanta. To matakin farko da Allah ya ba da, wala jidala fil hajji, babu jayayya, kaza kaza kaza, a ban yadda ba, to kai sai ka janye naka, amma ban yadda ba, ni ma ban yadda ba. To daga nan sai mi? Sai rigima. Daga nan sai mi? Sai dake dake. Daga nan sai mi? Sai wannan ya shiga inda ya ga ya fi zama daidai, wancan ma ya ce to ai wannan aka kwara, shikenan duk guri ya hargitse. To shi yasa Allah ya ce wala jidala, ko rigima ko kace nace kada a yi. Alhazai abin da ake so a gidan alhazai su shagalta da ambatan Allah. In za a yi hira, a yi hira ya kaɗan. Alhaji, mutumin ina ne kai? Aini mutumin waje kana. To madal, to madal, to Allah ya taimaka mana, Allah ya karɓa mana, Alhaji, to madalla, madalla. Shikenan a shagalta da ambatan Allah da waye. In a hema ake, a shagalta da istighfari da tasbihi da salati ga annabi da karatun alkur'ani, ba surutu ba. A Arfa ne, a Mina ne, a Muzdalifa ne, a mota ne, a jirgi ne, duk abin da ake so a shagalta da me? Da neman yardar Allah da kuma istighfari. Wannan shine abin da ake so da alhazai. Amma za ka ga cewa alhazai yau mota ta zama wajen ba da labari, hema ta zama wajen dandalin siyasa. Ranar sallah za a caɓa ado a fito ana tambele iri-iri. Wannan duka ya kamata hukumar alhazai ta ƙara zuba ido wajen mai discipline na wato ladabtar da mutane. Ya kamata a ce hukumar alhazai ta haɗa kai da hukumar Saudiya, in ma a ba hukumar alhazai dama ta tafi da 'yan Hizba a Makka. Kana san ba za su yi aiki ba? Za su yi aiki. Hukuma, gwamnati da gwamnati a haɗa baki, gwamnatin Saudiya ta baiwa Hizba dama ta je Makka, don ita Hizba ita ta san al'ada mara kyau ta Bahaushe. Hizba ita ta san inda Bahaushe yake shakiyanci da lalata. Hizba ita ta san abin da shari'a ta hana wanda Bahaushe yake yi. Askar bai san wannan ba. Ba ma Hizba ba za ta iya zuwa ba sai idan gwamnati ta lamunce. To in dai gyaran abin ake so, to ya kamata a ce ana ƙara ba da harkar tsaro, harkar tsaro ana ƙara ba ta kula. Wannan ma idan da a ce akwai Hizba, a ce hema akwai ɗan Hizba biyu uku, duk inda ya ji an kace mai da surutu ya ce, "Alhaji, da Allah a san me ya kawo mana, da Allah ya kamata ku canja hira. Tun ɗazun sai hirar siyasa kuke mana. Haba Alhaji, ba siyasa ta kawo ba ku da tun ɗazun sai hirar kasuwanci kuke mana. Ai ba hirar kasuwanci ake ba. Ya kamata malam wane, da Allah a yi mana wa'azi, da Allah a ɗan yi mana wa'azi ko na awa 2." Eh, to amma yanzu in ka je ka ga alhazai wasu lokacin waje hema, sai ka ga su jami'an ko kaɗan suka yi komai sai kamar ta kan suke yi. Alhazan kowa abin da ya ga dama yake. Allahumma kada a je hukumar alhazai, kada a je abin nan alhazai na international. Kai, wajen ana abin da aka ga dama. Mun taba zuwa, mun taba zuwa, wallahi da muka je gurin suka rinka neman su yi bol da mu, da ni da wani limami. Wannan ya ce ta ni wannan guri na ne. Mutane ne kowa Wato inda ya ga dama yake mai da gabansa. Sai da muka gama karantar su kakaf, to sai muka tashi muka yi bismillah muka soma wa'azi. To daga nan fa sai kuma sai ladab. To kuma daga nan sai aka dinga jin nauyi. Akar makalla, ai da Allah ai afuwa, ai ba mu san kaza kaza. Muka ce a ai ba komai, ai saboda ba a san mu baki ne. Akar makalla ba wannan bace, akar makalla kaza kaza. Wallahi haka muka taso da mutanen nan, suna ba sa san a rabo, ba sa san a rabo. To har yanzu ni ina nan ina kira ga hukumar alhazai, dan Allah dan annabi ta dubi masu haji na international da idan rahama, a tura masu masu wa'azi. Su masu aikin ejan ejan a nan, na taɓa baiwa wani babban ejan a nan shawara su ɗauki malamai su rinka tafiya da su. Su ba za su iya ba, saboda wannan zai rage masu kuɗinsu. Amma hukumar alhazai tun da ke ce uwa kowa, NAHCON ke ce uwa kowa, ya kamata a ce ki ɗauki, ki tilastawa su masu aikin haji na international cewa ko da wani ƙarin kuɗi ne a yi masu wanda zai safan, zai ɗauki nauyin malamai waɗanda za a haɗa da su a duk inda suke suna tare da su wajen yi masu wa'azi da kuma ladabtar da su da ansa fatawoyinsu. Amma in ka je hema su, wallahi akwai tausayi, su kaɗai ne. Su kuma dama ejen ina ruwansu da wani, kawai su kai ka ne sun kai ka, su yi agirman da masu tanti sun yi, su yi agirman da masu abinci sun yi, kawai su kawo ma abinci ka zauna a hema, ko ma me za ka yi kai ka sani. Allah ya sa wannan bayanin ya je inda ya kamata. Wala fusuq wala jidala fil hajji, a aikin hajji dai ba a wannan. Yace warrafasu aljima'u aw fuhushul kalami. Rafasu wato shine kusantar mace ko kuma magana ta abin nan mai ɗazu na ce Malam Alƙadir ba ba'a ba. A'a, ba ka nan shi na faɗi kalmar ta Hausa ce rafasu ba'a, ba ba'a na ce ba, wace Hausa ne ɗazu ne? Sha'awa? A'a, ai Hausa akwai kalmar da in aka ce rafasu, kwarkwasa. Very good, Malam Sani. Kwarkwasa, babu kwarkwasa, haka malamai suke gaya mana, babu kwarkwasa. Za ka ga kamar kwarkwasa mace take yin ta, to amma namiji ma yana kwarkwasa. In namiji ya yi magana kwarkwasa, mace ta sani. In namiji ya yi wani action na kwarkwasa, mace ta sani. To Allah ya san kowa, shi yasa ya ce wala rafasa, babu kwarkwasa, ita katta yi, shi ma kada ya yi. To shine a nan malamin ya ce aljima'u aw fuhshul kalami. Falam yarfus ay lam ya'mal shay'an mimma dhikra wa lam yafsuq lam ya'ti bi ma'siyatin, bai zo da wani ma'asiyatin sabo ba. Idan ka tsaye da abun a nan, to za ka samu kuskuren fahimta. Idan baka haɗa wannan da hukumar alhazai ta Saudiya ta Najeriya ba, to za ka samu kuskuren fahimta. Domin in ka saba hukumar Saudiya ko ka saba hukumar Najeriya, za a iya hana ka aikin hajjin. To me amfanin wannan? An je gyaran gira an rasa ido. Aka ga abu bai yi ba. Aha, sai wanne ne? Haddasana? Na'am. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زن تدمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو، عن منصور، يا ابن يسامو دغ منصور، عن أبي حازم، يا كربو دغ أبي حازم، عن أبي هريرة، يا كربو دغ أبي هريرة. Allah ya kara masa yadda, kala ya ce manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce man hajja hadhal baita, Wanda ya hajabci wannan ɗakin, falam yarfuth, bai yi kwarkwasa ba, walam yafsuk, bai fita daga hanya ba. In kana so ka fahimci fassara, ma'anar fassara, sai ka ce bai fita daga hanya ba. Yawwa. Walam yafsuk, to wanda ya haka raja'a, zai koma garinsu, ka yaumi waladatu ummu, kamar nan da babarsa ta haife shi. A nan yan uwa, kullum Alkur'ani da hadisi suna magana da mai hankali ne. Bahaushe a maganarsa yana cewa kama da wane ba ta wane. Ba ka ake cewa, Malam Kadir? Kama da wane ba ta wane. Ka faji usulubin kama da wane ba ta wane, ba kama da wane kamar wane ba ce, a'a, ba ta wane. Yanzu misali, hadisi da ya zo ya ce wanda ya karanta ƙulhuwallahu zai samu tana daidai da ladar saukar Alkur'ani. Wannan shi kenan, ko mutum sai ya ɗauka kan kan kan? Aha, ba zai yiwu ba. Amma dai maganar lada kake so, to za ka samu kamar ta wanda ya sauka. To shi wanda ya yi saukan tsayawa ya yi ladar kawai sauka za a bashi? Mu lura da kyau, ai kamar wani tsari ne na yara da suke cewa ai baba, ai ba dan zamani ba ne, ai ciwis ne, ai bai san mai ake, bai san zamani ba. Wannan ai hauka ne. To da babanka, ubanka ya riga ka zuwa duniya, to da ubanka ya zo duniya da ya haife ka, koma yi wata duniyar, kai ka waye, ka samu wayewa, kana da ya dawo yanzu ka gan shi ka ce shi ba ɗan zamani ba ne? An fahimci maganar nan? Eh, sai dai ka ce baba ba mara kunya ba ne, yawwa, amma ba za a ce ba wayayye ba ne, ba wai ba ɗan zamani ba ne. A'a, baba ba mara kunya ba ne, ni ko mara kunya ne misali, amma baba ba mara kunya ba ne. Amma babanka ya fi ka wayo, babanka ya fi ka zamanin sanin zamanin da kake ciki, amma shi kunya ce take lulluɓe shi, har yanzu yana ganin me ya kamata, me bai kamata ba. Kai ko maslahar ka gabanka kawai ce a gabanka. To saboda haka idan aka ce qul huwallahu, mutumin da ya saukar Alkur'ani, ai kaga adadin haruffan qul huwallahu ba su kai adadin haruffan Alkur'ani ba. Motsin da za a yi in aka karanta qul huwallahu ba shine motsin da za a yi in aka karanta aka sauke Alkur'ani ba. To wannan kawai Larabawa suna cewa da shi tashbihi, kamantawa. Yawwa, kamantawa. Shi kuma Bahaushe yana cewa da ice mai kama ake kota. Shi kenan, mutumin duk da kaga yana nacin karatun Alkur'ani, son ladar Allah ta sa. To mutumin da kuma shi ba zai iya ba, ya ji an ce in mutum ya karanta ƙulhuwallahu sau uku kamar ya yi sauka, yake ta yi, yake ta yi, ai inda bai san ladar ba zai ma saurari maganar ba. To maganar ta fito. Na shi kenan, sai babe kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Babu jaza'i saidi wa nahwihi ka qat'i shajaril harami. Wannan babin zai bayani akan farauta da abin da ya kama da farauta, kamar yanke ciyawa ko karyar reshe na bishiyar da ke Makka. Babu qaulillahi ta'ala: la taqtulu as-sayda wa antum hurum ومن قتله منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la taqtulu saida, kada ku kashe kayan farauta. Ba wai ku kashe kayan farauta ba, a'a, kada ku wato ba ku kashe kayan farauta ba, kada ku ba kayan farauta tsoro har su fita daga ainihin wato ya sunansa, har su fita daga hurumi. Idan aka ba kayan farauta tsoro suka fita daga hurumin Makka, to wannan ma sai an biya fansa. Saboda idan ka fitar da dabbar da ke haramin Makka ta fita wajen haramin Makka, babu tabbas ta rayu. To la taqtulu sayda, kada ku kashe kayan farauta wa antum hurum, alhali kuna sanye da kaya, kuna cikin niyya ta aikin haji. Wa man qatalahu minkum, wanda ya kashe kayan farauta daga cikinku muta'ammidan, da gangan ko da kuskure ko da mantuwa, duk haka ake fassara shi a aikin haji. Fajaza'u mislu ma qatala. Eh? Shehi, ya za a haɗa wannan gurin? A yi ɗauri biyu, jaza'un ko jaza'u misli. Yawwa, to a iya yin wa'annan kira'o'in biyu. To a wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe wani abun farauta daga gare ku muta'ammidan. Abin da yasa wannan ya fito wato muta'ammidan, ragowa ba su fito ba. La'allallah za a tuna da magana ta jiya. Su malamai abin da suke cewa amdan ne ko nisyanan duk ko aukhatan, duk wannan in ya faru to sai an ba da fansa. Wannan bai janye cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ba. Wannan rayuwar mutum so ɗaya ma zai iya yi, wani so ɗaya zai yi ba zai sake ba har abada. To kaga ashe abin da za a yi so ɗaya bai ɗauke wancan na yau da kullum ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, wannan abu ne na yau da kullum, mu'amala tsakaninmu da Allah. Wannan Allah ba zai riƙe mu da shi ba. Magana ta fito? Yawwa. Fajaza'u, to abin da za ku ba da sakamako, kamar an sace Allah zai ba da ta tambaye da aka yi masa. Fajaza'u misli ma qatala, sakamakon irin abin da ya kashe, ko fajaza'un misli ma qatala. Yawwa, sakamakon da zai bayar misli ma qatala, irin abin da ya kashe. Ma'ana idan mutum ya kashe barewa sai a ce ya ba da akuya. Idan mutum ya kashe ɓauna sai a ce ya ba da saniya. To wannan idan mutum ya kashe makwarwa sai a ce ya ba da kaza. Kaga ga irin ɗan uwansa aka ce ya bayar. To minan na'am, na daga dabbobin ni'ima, ya hukumu bihi zawa adlin minkum, waɗanda suke masana. Zawa adlin a nan ba wai masu adalci ba. Eh, ai babu adalcin da ya kai a Baiwa wanda ya san abu abu. Babu adalci irin wannan. Iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Ƙarshen rashin samun adalci a sa abu ga wanda bai san abu ba, to shine ƙarshen rashin adalci. Kuma wannan shine ƙarshen abin da zai burkuta lamari, ya lalata lamari har abin ya tashi daga aiki. Maganar ta fito? To zawa adlin a nan gurin waɗanda suka san dabbobin gida, suka san dabbobi na daji, su ne zawa adlin a nan gurin, masana na abu. To daga nan hukuma sai ta sa hannu, abinda suka hukunta ta sa ƙarfinta a zartar da shi. Hadayan wannan ya zama cikin kunzumin kayan hadiya baligal ka'abatu wanda za a kai shi Makka, ma'ana sai an je da shi Arfa, a dawo da shi, a yanka shi a Mina. Wannan ice tsari ko ka'ida ta dabbar da za a yanka. Shine kwanaki na tuna mana cewa shi babban abin da shari'a take so mu lura da shi a nan gurin shine Allah ya gayyaci mutane na duniya da yawa. To wanda yake da jama'a babu abin da ya kamata ya sa gaba irin tattara abinci. Idan mai jama'a ya kasa tara abinci, to ya ɗauki maracin. Maganar ta fito? Wanda ice hikimar shari'a, komai aka yi sai ta ce to a bada hadaya, ma'ana a bada dabba wacce za a yi mai, wacce za a yanka wa mutanen da suka je dan haji. Wani bi wato istita'a ɗin nan to tana da ma'ana kala-kala. Wanda ya ansa kiran Allah, to wani bi ma'anar tana zuwa a haka. To ai ka san abin da yasa, saboda su malamai abin da suka fassara liman istata'a, wanda yake da guziri yake son zai tafi, ai shine ko har ma aka tambaye imamul mazhabi menene, aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai akan me azadin, menene istita'a ɗin nan, sai ce azadu war rahila. Azadu war rahila, idan kana da guziri kana da abun hawa. Shi kuma Imamu na imamul mazhabi ya ɗauka cewa tunda abun haka ne, in dai kana da ƙarfin tuwo kana da lafiya, to kama hanya ka tafi Makka. Sai da ka kafa ka ita ce me rahila, zadu kuwa ƙarfinka, ka je nan kai dako ko kai noma, in ka samu guzuri ka ci gaba har an Allah ya aji. To abin da yasa na ce da mu liman istata'a tana da wata ma'ana wacce ba wannan ba. Ma'anar da wato da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, shi da Annabi Isma'ila, sai ya gaya wa Allah ya ce to Ubangiji mun gama aikin nan da ka samu, rabbana taqabbal minna, Allah muna roƙon a karɓa mana wannan aikin da muka yi. Sai Ubangiji ya ce to ai Annabi Ibrahim ba ku gama abin da na sa ku. Ya ce tsarki ya tabbata gare ku, me za mu yanzu? Ya ce ka je ka hau Jabal Abi Qubais, kai kira, ka kira bayina, ka ce na ce su zo su hajabci wannan ɗakin. Ya ce Ubangiji ina muryata za ta je? Ya ce ina ruwanka, ba mu muka sa ka ba. Ya ce an gama Ubangiji. Annabi Ibrahim ya hau Jabal Abi Qubaisin, ya ce ya ku jama'a, mazanku da matanku, Allah ya ce ga ɗaki an gina masa, ku zo ku ziyarce shi. Mutane a cikin tsatsan iyayensu da kakanninsu da kakannin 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 kakanninsu suka rinka ansawa labbaika labbaika labbaika. Wanda ya ansa sau ɗaya, to wannan yana daga cikin istita'ar. Wannan ansawa ta wannan lokacin yana kakansa na 15 ya ji kiran Annabi Ibrahim ya ansa, to tana daga cikin istita'ar. Idan mutum ya ansa sau ɗaya, sau ɗaya zai je aikin haji.
Ko da wato abokin Fahad ne shi, ba iyakar gata kenan ba. Ba yadda za ka yi aikin hajjin sai so ɗaya. Idan ka ansa so biyu, sai ka je so biyu. In ka ansa so 50, sai ka je so 50. Allah shi ya san yadda za a yi. Bara in ga muku wata magana wacce za ku yarda da wannan maganar. Tafiya za mu yi. Ɗan agaji ya ce shi ke ne, je kai baiwar Allah ya zauna da ita, ya samu kujera ya zauna, ya ɗaura bel. Jirgi ya tashi lu kawai sai ya sauka Jidda. Yana sauka Jidda, ana ta fita, ana ta fita, ya kama tsohuwan nan ya sauko da ita, ana layi, ana layi, ya zo ya ba da fasfanta, aka buga mata, ya kama ya fita da ita. Eh, aka je aka yi aikin haji da shi, aka dawo da shi, ba ya da ko kwabo, ba ya da fasfo, ba ya da takardar allura, balantana cek. An yi wannan abun. To me za ka ce? Ba waccan istita'a ce ba ta yi aiki a nan? Ita ce ta yi. Don da Allah bai kira shi ba zai yiwu ba. Eh, kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi yasa Allah baya so a yi masa mahalli, baya so ka yi wa Allah mahalli, ka yi kuskure. A gaya wa Allah abin da kake so ka ban masa, shi ya sanya za a yi mu'amala ma ta mutum da mutum. Laraba suna cewa idza kunta fi hajatin mursilan fa arsil labiban wala tusihi. In kana da buƙata, samu mai hankali ka ce wani kaza nake so, amma kanka ce da shi ga yadda za ka yi. Sai wannan kaza za ka yi ta zamanto tarnaki a wajensa. Amma ni kawai kaza nake so, wane ya zan yi? A kai ka sani, ni dai kawai in ga kaza. To balantana Allah mai komai mai kowa. Eh.
Ya kama kala mutum ko da ba musulmi ba ne a iyayensa, in aka ansa kira ɗin nan zai iya, za a iya abin nan.
Kai, wai ba fulata kai, ashe na shi a na shi, ai haƙuri da Allah, ai haƙuri, ai haƙuri, a na yi haƙuri, na yi kai anan gwamnati kai ce a kara a faɗa. To ai shi zakiru, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitrati illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Duk ɗan da aka haifa, to a wajen Allah sunansa musulmi. Kowa musulmi ne a wajen Allah, sai dai idan mutum an haife shi iyayen sun mai da shi bai hude, sai a ce to bai hude. In iyayen sun mai da shi ba nasare, sai a ce ba nasare. In iyayen sun mai da shi ba maguje, sai a ce ba maguje. Suna ne da ake samu a nan, ba a wajen Allah ba. Yawwa, an gane? Ha? A ba amin amin ba, ka gane?
An gane, an gane.
Na'am. A ma qatala minan na'am, to sakamakon abin da zai bayar, abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima. Ya kun bihi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'abati, hadaya ce da za a kai ta Makka. Wato shi shiri abu ne mai kyau, ko da ba wai sai abin da aka shirya aka zata ya wakana ba. Maganan ta fito, Malam Abdulkadir? Yanzu misali, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kira jama'a, ya tsara hanyar tara abinci a gurin. Idan Makka ne, ka yanka raƙumi ya fi sa, sa ya fi rago, rago ya fi akuya. Amma wajen layya ba haka ba ne. Ka yanka garsaƙeƙen rago ya fi raƙumi duk tudun girmansa, ya fi sa duk tudun girmansa lada a wajen Allah. To ai ba maganar nama da yawa ake magana ba ran sallah, maganar nama mai daɗi ake ran sallah. Amma haji ana son a samu naman ne tukuli saboda an tara mabukata da yawa. Abin da nake son faɗa a nan gurin, Allah Tabaraka wa ta'ala kaga da ya ce hadaya ɗin nan a ba da ita, yanzu gashi har an zo wajen da sai dai a ba da ita don ibada ba don tsoron yunwa ba. Magana ta fito? Sai dai a ba da ita don jin tsoron Allah ba don tsoron yunwa ba. Makka yana daga abin ban mamakin da yake tare da ita wanda mutane ba ma la'akari da shi. Wallahi da duniyan nan gaba ɗaya za ta je Makka, za ta ɗauke su, ko ba za a rasa abinci ba, ba za a rasa abin sha ba, kuma za a zauna lafiya a fito lafiya. Makka kawai Allah yi wa haka. Yanzu ga shi hadayar da ake bayarwa sai dai a gyara ta a kai wa wasu garuruwa mabukata. To wannan shi yasa na ce, in aka ce a yi abu, ko da abin da yasa aka ce a yi bai faru ba, to a ci gaba da yi. Hadiyan balagal ka'abati hau mene ne gaba? Shi ma irin na ɗazu ne ko shai? Shi ma irin na ɗazu ne, ya yi daidai. Au kafaratun, ko kuma ya ba da fansa, sai ka tsaya nan. To me fansar Allah? Ya ce ta'amu masakin, abincin miskinai wanda aka faɗa ake bayarwa, an faɗi irin da can. Au adla zalika, ko kuma abin da ya yi daidai da wannan, ya yi daidai adil ɗin nan, Malam Abdulkadir, na ji daɗin zuwa da adil ɗin nan. Kullum in ka ji an ce adilu, kakka ɗauka irin na da ne. Magana kila ba ta fito ba. In aka ce kaza ya adilu kaza, ba irinsa ba ne. Wancan wanda aka faɗa ya fi wannan, amma wannan zai iya maye wa wancan. Rangwame ne, yawwa, rangwame ne. Wannan shayi da ka faɗa kalmar na ji daɗinta, sai mu ɗauko da ‘yar uwar tagwai ɗinta ta fadala. A wajen sha'anin ibada akwai rangwame, akwai fadala. Akwai rangwame, akwai fadala. Wannan rangwame abu ne ga abin da ake son ka yi, to tsawonka bai kai ba, sai a ce to ka iya yin kaza, kaga an ma rangwame. Wajen fadala kuwa abu ne gashi da yawa, sai an yi da yawa, sai a ce in kai iya nan za ka samu abin da aka samu can. To amma a nan abin da nake so mu lura da shi, kalimar adlu ta'dilu, kada kai taba zaton cewa 100% haka abin yake. Fadala ne wannan, wannan kuma rangwame ne. Maganar ta fito, Malam Abdulkadir? Ya yi daidai. To ya hukum bihi zawai adlin, sorry, afwan, ina ne na au adla zalika, ko kuma abin da yake mu'adil da wannan. Menene Ubangiji? Ai ba mu san shi ba. Yace siyaman, na azumi. Ta Ubangiji, wannan abu a shafe mana? Ce a'a, ba za mu shafe ba, muna so a yi ɗayan waɗannan ababen ne, liya zuƙa wa bala amrihi, domin ya ji ya faɗa ya ce kai, amma fa na ci kwakwa. Wani ma ya ce a in haka ne ba zan yi ba. Afallahu amma salafa, abin da aka yi da Allah ya yafe, a ci gaba da mu'amala. Wa man ada, amma wanda ya sake yi, fa yantaqimullahu minhu, to Allah fa zai masa azaba mara daɗin iya ɗauka. Wallahu, Ubangiji, azizun, mabuwayi ne, zuntiƙa, mai azaba, mai iya azaba, mai azaba, mai iya azaba, zuntiƙam, shi kaɗai ya ɗauki wannan. Dan duk mai azaba zai yi azaba ne iya yadda jikinka zai ɗauka, ko ba haka ba ne? Idan ko misali mutum ya mutu, to ba ko ba shi kenan ba. To Allah shi saboda iya azaba, jikin naka ma sai an yi shi na daban yadda zai ɗauki azabar da ake so a yi. Allah ya tsare mu. Tsakanin kunne na ɗan wuta da kafaɗarsa sai ya yi girman dutsen Uhudu. To ina mutumin shi kuma ya girmansa?
Kuma da aka gano wani abu da Allah ya faɗa cewa fata ita ke jin azaba, tsokar ciki ba ta ji. Maganar ta fito? Fatar sama ita ke jin azaba, tsokar ciki ba ruwanta da azaba. Saboda haka Allah sai ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wannan ba iya azaba ba ne? Kaga iya azaba ne. Saboda haka Allah mai azaba ne, wanda kuma ya iya azaba ne. A uhilla lakum saydul bahri, wa'inda kuka je aikin haji an halitta muku farauta ta wato saidul bahar, ma'ana farauta ta tudu. Wa ta'amuhu, abincinsa, mata'an lakum, wato wani abin jin daɗi ne, abinci ne, abin sayarwa ne, wali sayyara da masu tafiya. Wa hurima alaikum saidul barri, an haramta maku farauta ta tudu, kaga kenan ba ta ruwa ba. Ma dumtul huruman, muddin kuna sanye da harami, amma in kun cire harami an cire dokar. Wa taqullah, ku ji tsoron Ubangiji, allazi ilaihi tusharun, wanda za ku koma a tayar da ku wajensa, ku ga kamar ba ku taba zama duniya ba. Yanzu wayanda suke barzahu ai sun manta da duniya, suna cikin rayuwa wacce babu wanda ya san irinta daga su sai Allah, saboda ba su da dare, ba su da rana, ba su da iska, amma ko ba su da wani yanayi wato wanda za a ce yanayinsu ba zai iya ɗauka ba. Allah da ya yi mana wannan yanayin shi ya masu yanayinsu, kuma ya zo yanayi kuma na kiyama. To saboda haka waɗannan ababe kamar yadda na faɗa, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misli ma qatala minan na'am, ko fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, ay fa alaihi jaza'uhu. Kana al-qatlu, kisan ya zamanto tahqiqan aw zannan aw shakkan, kamar yadda na tunatar da mu ɗazun ko. Babu iza sada al-halalu fa ahada lil muhrim as-sayda akalahu. Wannan babin zai bayanin cewa idan mutumin da ba harama ya ɗauka ba ya je ya yi farauta, to zai iya ba wanda ya yi harama da hajji ya ci, in dai bai yi dan shi ba, a'a dan kansa ya yi, to zai iya ba da. ولم ير ابن عباس وأنس بالذبح بأسا، وهو غير الصيد نحو الإبل والغنم والبقر والدجاج والخيل، يقال عدل ذلك مثل، فإذا كسرت عدل فهو زينة ذلك، فإذا كسرت كسرت عدل فهو زينة ذلك، قياما قواما يعدلون يجعلون عدلا. ولم يرى ابن عباس، ابن عباس bai ga wannan ba hadisi magana malam ce shi mai Imam al-Bukhari, shi mai sharhin yake cewa wannan malam yana nuna yalwa kirjinsa a wajen fiqhu ne. A walam yara Ibn Abbas, Ibn Abbas bai ga ba'asan laifi ba bizabhi akan kama abin da aka ce a yanka shi, babu matsala akan wannan abin da aka ce a yanka shi, wa huwa ghairu saidi, wannan ya sha bamban da abin farauta. Yanzu a ce a je a yi farautar raƙumi, ai ba a ce a yi farautar raƙumi ba, ba a ce a yi farautar sa ba, ko rago ko kaza ko doki, waɗannan duk ba waɗanda za a yi farauta ba ne. Yuqalu adlu zalika, in aka ce adlu zalika ai mislu zalika, irin wannan ne shi ake nufi. A fa'iza Kusirat ko kasirat idlun fa huwa zinatu zalika. Idan aka samu wajen awo wani abu yayi kasare, to wannan wato a cika shi duk yana cikin wannan cikon. Ƙiyaman da ya ce ƙiyaman da ƙiwaman ya adaluni, ma'ana wa'anda za su sa abun wajen adalci. Shi kuma adalci, wanda ya san abu shi zai iya adalci a kansa, wanda bai san abu ba ba zai iya adalci a kansa ba. Yanzu kamar ala sabili misali, a sa aljanu su za su yi wa mutane hukunci, za a samu adalci? A ce mala'iku su za su yi wa mutane hukunci, za a samu adalci? To ka gani, wanda ya san abu shine zai yi adalci a kansa. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن قتادة قال: انطلق أبي عام الحديبية فأحرم أصحابه ولم يحرم، وحدث النبي صلى الله عليه وسلم وحدث النبي صلى الله عليه وسلم أن عدوا يغزوه، فانطلق النبي صلى الله عليه وسلم، فبينما أنا مع أصحابه تضحك بعضهم إلى بعض، فنظرت فإذا أنا بحمار وحش، فحملت عليه فقطعته، فأتيته واستعنت بهم فأبوا أن يعينوني، فأكلنا من لحمه وخشينا أن نقتطع، فطلبت النبي صلى الله عليه وسلم أرفع فرسي شأوا وأسير شأوا، فلقيت رجلا من بني غفار في جوف الليل، فقلت: أين تركت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: تركته بالتعهنة وهو قائل السقيا. فقلت: يا رسول الله، إن أهلك يقرؤون عليك السلام ورحمة الله، إنهم قد خشوا أن يقتطعوا دونك فانتظرهم. قلت: يا رسول الله، أصبت حمار وحش وعندي منه فاضلة. فقال للقوم: كلوا وهم محرمون. حدثنا معاذ يا زنتدمو دم فضالة. حدثنا هشام، هشام يا زنتدمو، عن يحيى، يا كربو دغ يحيى، عن عبد الله بن أبي قتادة، يا كربو دغ عبد الله دان أبي قتادة، قال ya ce انطلق أبي، babana ya tafi, عام الحديبية، shekarar da aka yi wato sulhul Hudaybiya, fa ahrama, sai yayi harama, wa ashabu, da abokanansa, walam yuhrim. Fa ahrama ashabu, sai abokanansa, abokanan tafiyar suka yi harama da aikin haji, walam yuhrim, shi bai yi harama da aikin hajin ba, shi Abi Qatada kenan ko. Wa hudditha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anna aduwan yaghzuhu, akwai wasu kafirai da za su yaƙe shi. Fan talaqa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tafi. Fa bainama ana ma ashabihi, muna tare da sahabbansa. To a nan Malam Qadir wato yana son ya faɗi abin da ke al'adar manzon Allah. Idan aka ce wani abu ya zo na tsoro, to shi zai soma tinkarar abin saboda jaruntakarsa da kuma yadda da mas'uliya ta shugabanci, da yadda da mas'uliya ta shugabanci. Wannan ya ce al'adar shugaba, shi zai shige gaba akan kowane irin abu ne, ya ga cewa ya yi ƙoƙarin yadda zai maganinsa ko ya sanya zai maganinsa. Kamar yadda ya taɓa faruwa a garin Madina, kawai sai aka ji wata ƙara, hankalin mutane su ya tashi, ba a san ko ne ba. Kafin kyafta da bismillah, manzon Allah ashe har ya hau abin hawa ya je.
Lokacin da mutane suka ankara suka fito ana ya za a ya zama za Allah ya ce a kowa ya kwantar da hankalinsa, na ji na gani ba komai ba komai, yanzu daga can nake. To wannan shine abin da ya faru. Ya ji wasu makiya za su zo su yaƙa, su kawo masa yaƙi, sai ya tafi. To ma'ana ya wuce sahabbansa. Fa bainama ana ma ashabi, ina tare da sahabbansa, tadhahaka ba'dhum ila ba'd, sai wasu suna kallon namun daji suna kamar su ne masu kwalele ne, sai suke mamaki suke, oh kaga Allah ko kaga yadda Allah ya wato dabbobin nan kamar sun san an hana mu taba su, har ma zuwa suke su ne mana kamar gwalo suke mana, shi ne suke mamaki suke dariya. Tadhahaka ba'dhum ila ba'd. Fa nazartu, ina duban, ina duba ko in duba nan in duba nan, fa idza ana bi himari wahshin, sai ga wani jakin jeji. Fa hamaltu alai, sai na kai mai ɗauki. Fa ta'antuhu, sai na jefe shi da makami. Fa asabtu, sai na dace da makasarsa. Wasu antu bihi, sai na ce jama'a da Allah zo a kama man. Fa abau, suka ce ba mu ba wannan. An yu'inuni, suka ki su taimaka man. Fa akalna min lahmi, muka ci daga naman. Wa khashina an naqtata, to kuma muna nan tare sai muka ce kai jama'a ga rufa mun himma fa manzon Allah fa mu san inda yake ba, kafa manzon Allah ya mana nisa, muna cige sai yana cige mu, gara mu tashi. A fatalabtun nabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma da na tashi sai na yi himma saboda nemo ina annabi yake, in kai labarin mutanensa. Arfa'u farasi, ina wato sukanar da doki na. Arfa'u farasi, ina sukanar da doki na, ma'ana ina yi masa ƙaimi na ya duga a guje. Sha'awan fage, in ya cinye wannan fage, wa asiru sha'awan, kuma sai in ɗan sassauta masa wani fage. Falaki to rajulan, sai na haɗu da wani mutumin Bani Gifar, daga Bani Gifar, fi jawfin laila, a cikin duhun dare. Fa qul, sai na ce aina tarakta nabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ina ka baro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kana sai ya ce taraktuhu bi ta'ahana, na bashi a wajen da ake cewa ta'ahana. Wa huwa qa'ilun as-suqya, zai je amma ina son ya je yayi baccin rana a wajen da ake cewa shi as-suqya. To sai na zo wajen, fa qultu, na samu manzo Allah sai ce ya rasulullah, ya manzon Allah, inna ahlaka, mutanen ka, yaqra'una alayka salam, suna gaishe ka, daga wajen su nake, wa rahmatullah, suna roƙa maka rahmar Ubangiji. Innahum qad khashaw, su suna can sun firgice, suna jin tsoron an yaqtata'u dunaka, su zama kayi masu nisa. Fantazirhum, annabi a jira su. Qultu, sai na ce ya rasulullah, amma ko manzo Allah ko wani bayani. Asabta himara wahshin, na kama jakin jeji, wa'indi na gyara shi na gasa na ba su sun kici, wa'indi fudalatun, amma ina da ragowa. Faƙala, sai manzo Allah sallama ya ce lil qaumi, ga mutanen da ke tare da shi, fakulu, ku ci ku karɓa, tunda ba dan ku aka farauto shi ba, ba ku ka farauto shi ba. Wahum muhrimuna, alhali sun yi harama da aikin haji. Ba minti nawa ne yanzu ya rage? Na? Na? Saura minti 8? To. Babun, na? Babun idza ra'a al-muhrimuna saydan fadhahiku fafatina al-halalu. Wannan babun zai bayani akan idan masu harama da haji suka ga a dabbobi, fadahiku, yadda suke zagaya su, sai abin ya ba su mamaki, fadahiku, suka yi dariya. Fafatana halalu, wanda bai harma da haji ba sai ya lura da dabbobin. To ya za a yi? حدثنا سعيد بن الربيع حدثنا علي بن المبارك عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه حدثه قال: انطلقنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فأحرم أصحابه ولم أحرم، فأتينا To ina ne wannan? Fa'ataina ya'du bi ghaiqata ba bi ghaifata ne ko kafiya samu ko Allah alƙadir. Na'am, ha yawa bi ghaiqata fatawajjahna nahwahum فصبروا فبصر أصحابي بحمار وحش فجعل بعضهم يضحك إلى بعض فنظرت فرأيت فحملت عليه الفرس فطعنته فأثبته فاستعنتهم فأبوا أن يعينوني فأكلنا منه. ثم لحقت برسول الله صلى الله عليه وسلم وخشينا أن نقتطع أرفع رأس فرسي شأوا وأسير عليه شأوا فلقيت رجلا من بني غفار في جوف الليل فقلت أين تركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال تركته بالتعهنة وهو قائل السقيا. فلحقت برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيته فقلت يا رسول الله إن أصحابك أرسلوا يقرعون عليك السلام ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته وإنهم قد خشوا أن يقتطعهم العدو دونك فانظرهم. ففعل. فقلت يا رسول الله إنا أصدنا حمار وحش وإن عندنا فاضلة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه كلوا وهم محرمون. Ina ganin a ba da dama idan akwai masu tambaya ta azumi sai su a yi magana akan azumi. Idan akwai masu tambaya kan azumi. Na'am, malam gali. Na'am.
Bara, azumin bara ta samu juna biyu.
Na'am.
Ta samu juna biyu azumin bara.
Na'am.
Kuma ta je wajen likita domin tana shan wahala.
Na'am.
Da haka likita ya ba da damar cewa gaskiya ba za ta iya azumi ba.
Na'am.
Domin za ta cutu kuma abin cikin ta ma zai iya cutuwa. Saboda haka ba a yi azumin ba gabaki ɗaya. To amma a bana ta kafin wannan azumin ta rama azumin nata wanda ta sha gabaki ɗaya. Kuma sai ta ji malamai na cewa ya kamata a wancan lokaci ta sauke azumin kuma ta ciyar. Shi ne ita kuma bata ciyar ɗin ba, shi ne take tambaya.
A'a, ita wannan maganar malamai sun yi magana ne guda biyu. Wato ana so akwai malaman da suka ce za ta ciyar, idan ta ciyar to daga baya ta rama azumi. To akwai malaman da suka ce a inda ya zama ba ta da halin da za ta iya yin azumi, kawai ta ciyar, ba ma sai ta yi azumin ba. To kaga wannan shine malamai suka kowa da hujjarsa kuma. To shine. Na'am. Na'am.
Ya yi sahur, bayan ya yi sahur ya yi abinci ya gama sai ya sha kunu. Kuma da ya kunu da gari ya waye bayan rana ta fito, shi ne ya rinƙa yin magwas. Ƙarshe ma har yake aman kaji, wani ya fito, wani ya fito, wani ya fito, wani ya fito. Yaya azumin zai yi?
Shi magana ta idan mutum ya yi azumi ko ya ci wani abin da jikinsa baya so, to sai ya zamanto yana yin amai. To amai ɗin nan muddin ba kai ka ƙaƙaro shi ba, to kawai abin da ya zo za ka zubar. Muddin wani abu bai koma ba, kurkur bakinka kawai za ka yi ka ci gaba da azuminka. Azuminka yana nan ba ramuwa, bai lalace ba.
Amma idan mutum yana yin azumi sai sauro ya fada masa ko kuda, to da sauro ya fada mutum ko kuda, maimakon ya shiru sai ta kakarin amai, to har yayi amai, to azuminsa ya lalace, kuma zai kama baki, kuma zai rama wannan azumin. Amma da amai ne na Allah da annabi ya zo aka yi shi aka gama, to ba komai, kamar yadda bayanin ɗazun ya gabata. Na malam gali. A ai na gaya maka shi dama mahallin da malamai suke cewa ai ta rama azumin ko, to shi kenan ta ciyar da abincin, komai nata ya zamanto babu wani ɗarɗar. Eh, ne tana da halin da za ta ciyar, ta ciyar da abincin. Eh, tunda abin da ma har ake cewa in ta ciyar ba sai ta yi azumin ba, in ta ciyar ba sai ta yi azumin ba, to ai kaga azumi ya fi ciyarwa wahala. Magana ta fito? Yawwa, to shine. Na'am.
Wanda azumin sai samu wata damuwa, aka ce ya kame bakinsa, ana nufin ba zai ci komai ba ko kuma?
Eh, ana nufin ba zai ci komai ba. Kamar misalin abin da shari'a take so, idan ana zaton gobe za a ga wata, to kada a yi saurin cin abinci da safe. Amma idan rana ta kai kamar 9 zuwa 10 ba a ji labari ba, to a nan sai a ci abinci. To kaga da za a ga wata a samu labari a ce aiko an ga wata waje kaza, mu ne nan ba mu gan shi ba, to wannan ranar ta Ramadan ce za mu kama bakinmu, ba azumi muke ba, amma za mu kama bakinmu. In aka gama azumin gari duka sai mu rama wannan ranar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.